أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. حييكم بتهية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi mai taken Sharhul Manzumatil Ha'iyyati fi Aqidati Ahli Sunnati wal Jama'a, littafi wallafan babban malami Ash-Sheikhul Allama Abubakar Abdullahi bin Abi Dawud As-Sijistani, wanda ya rasu shekara ta 313, a yanzu haka 16 kai za ka yana da kusan shekara 1100 da rasuwa. Littafi da ke magana akan aƙidan Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda ya yi shi akan zube. Mawallafin littafin ɗaga Abu Dawud mai littafin Sunan Abu Dawud. Allah ya datar da mu. Da wannan shine darasi na 8 insha Allah ta'ala. A satin da ya gabata mun tsaya akan baiti na 6 wanda mun karanta shi gaba ɗaya, inda malam yake magana akan ru'yatullahi jalla wa ala, ganin Allah madaukakin sarki. Za a ga Allah, amma a nan duniya duk wanda ya ce ya ga Allah kafiri ne, matuƙar an masa nasiha a matsayinsa na jahili ya ya fahimta. Hakan ya zamo aqidarsa masu aqidan ganin Allah aqida ne na zandakanci, dan ba a ganin Allah a nan duniya. So insha Allah ta'ala za mu shiga batu ne akan tsantsagwaryen tauhidi da kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda malaman farko suka karantar. Shine inda malam yake magana walaysa bi mauludin walaysa bi walidin. Allah ya datar da mu. Sharhin da ke hannu na shafi na 35 kenan, baiti na 7. Malam ya ce walaysa bi mauludin walaysa bi walidin وليس له شبه تعالى المسبح. Yace walaysa bi mauludin, Allah madaukakin sarki ba aihuwansa aka yi ba, walaysa bi walidin kuma bai da baba, ba aihuwansa aka yi ba, abun nufi shi ba da ba ne. Kuma walaysa bi walidin bayi da baba, walaysa lahu shabahun, ba wani abu da yake kama da shi ko yake daidaito da shi. Ta'ala al-musabbahu, Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka, al-musabbahu kuma ya tsarkaka.
Tsarkakekke ne daga dukkanin waɗannan abubuwa. To kaga wannan shine tsantsagwaryen tauhidi. Wannan zai gwada maka malaman farko aqidan su ba aqida ne irin na ƴan Tijjaniya ba. Aqidan su ba aqida ne irin na ƴan Shi'a ba. Malaman farko aqidan su irin aqida ne na Ahlus sunna, aqida ce ta daidaito akan wa? Akan tsantsagwaryen sanin Allah subhanahu wataala, kamar yadda a yau muke kira akan asan Allah. Sadaka aqida ce guda ɗaya wanda babu kwana a cikinta, sai dai tsantsagwaryen sanin Allah. Saboda haka wannan ya tabbatar wa Allah cikan halittarsa da cikan kamalarsa. Allah Maɗaukakin sarki cikan kamalansa wajen mene? Wajen rashin kama da duk wani halitta. Saboda haka ya ce walaysa bi mauludin walaysa bi walidin. Allah bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Walaysa lahu shabahun. Allah baya kama kuma baya daidaito da kowa. Ta'ala al-musabbahu, ya ɗaukaka kuma ya tsarkaka Allah Maɗaukakin sarki. Ash-sharhu, malai ya ce sharhi na wannan magana shine, inji Sheikh Fauzan al-Fauzan, ya ce hadha ma'khuzun min qaulillahi ta'ala. Yace wannan maganan fa na cewa Allah bai haifa ba, ba haife shi ba, ba magana ne wanda Ibn Abi Dawud ya ciro daga aljihunsa ba, a'a, magana ne da ya dace da ayan Alqur'ani mai girma. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki a fi suratul Ikhlas, a sura ta tsarkake aiki, suran da take gwada tsananin tsarkake Allah Maɗaukakin sarki ba tare da haɗa shi da kowa ba. Malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama, ar-rahim, wanda yake sadar da rahama zuwa ga bayinsa. Je ka taso yaran nan ka kira su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul huwallahu ahad. Ce Allah ya ce ka gaya musu huwallahu ahad, Allah shi ɗayan ɗaya yake. Idan aka ce al'ahadu, kalma ce da take nuni akan me? Akan ɗayantakan Allah subhanahu wataala shi ɗaya. Shi yasa kasancewan al'ahadu ya fi ƙarfi da nuna matsayin Allah fiye da alwahidu. Saboda idan ka ce al'ahad kana nufin ɗayan ɗaya wanda bai da na biyu. Ina fatan kun fahimta ai. Idan ka ce wahid, alwaznul wahid, ana iya samun athani, athalith, duk alawazin maza alwahid. Ana iya samun na biyu, ana iya samun na uku, ana iya samun na huɗu, ana iya samun alkhamis, as-samin, al-rabi, al-madha, as-sadis, as-sabi, as-samin, at-tasi, har al-ashir, har 10 ana iya samu. Duk alawazin madha alwahid. Amma idan ka ce al'ahadu, shi ɗayan ɗaya, to babu mene? Al'athani babu, al'athalith ba babu. Saboda haka lokacin da Allah ya ce shi al'ahadu ne, shi ɗayan ɗaya ne, wani na tabbatar da cewa bayi da na biyu. Shi yasa Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Annabi Isa annabin Allah ne. Ina fata an gane. Shi yasa a aƙidarmu da addininmu, idan aka ce yau ga wani rana wanda aka ware domin ganin Annabi Isa a matsayin ɗan Allah, to ba shi halatta ka ce ma mutum maraba da wannan rana. Shi yasa baka kallon mutum ka ce masa mene? Ka ce masa wai happy Christmas. La, saboda yana murna ne ranar aihuwan wa? To shi kuma Annabi Isan ya yake a wajensa? Ɗan Allah ne. Kenan kana ce masa maraba da aihuwan wa? Ɗan Allah.
Ina fatan kun fahimta. Wannan ba bayi da alaka da tayar da hankali, wannan bayi da alaka da kawo rudani. A'a, addinin mu ne. Kamar yadda addinin su bai hana su mene su rataye cross ba, addinin mu ya gaya mana mu kuma duk inda ga muka ga cross, ko tafiya muke akan hanya kaga tsinke yayi cross, ka raba shi. Kana tafiya a gona kaga kara ya haɗu haka yayi cross, ka raba shi kai ka wuce. To amma su a addinin su ba suna ratayawa. Mu da addinin mu ya hana mu, su suna ratayawa, hakan ya zama tashin hankali. Ta haka kuma addinin mu ne ya ce mana mene? Ya ce mana ba za mu ce maka haka ba, saboda mu a wajen mu Annabi Isa ba Allah ba ne, sunansa wane ne? Sunansa annabin Allah. Ina fata an gane. Kuma duk annabawan nan al-anbiya'u ikhwa wa dinuhum wahid. Duk annabawan nan da ka gansu duk ƴan uwan juna ne, addinin su kuma guda ɗaya ne. Duk addinin su guda ɗaya ne. Shi yasa mu yanzu a addinin mu idan aka samu musulmi ya zagi Annabi Isa, to kafiri ne shi. Kuma idan bai tuba ba aka kama shi, hukuncin kisa ne a kansa. Idan aka samu musulmi ya zagi Annabi Lutu, hukuncin kisa ne a kansa. Duka annabawan, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma raba ɗaya daga cikin annabawan Allah, dukkaninsu annabawan Allah ne. Ina ba ta fahimta. Saboda haka ya kamata kowa ya gane wannan. A addininmu ba a yin happy ma wani ranar aihuwan Annabi Isa, ba za ka ce masa mene ba? Happy Christmas ba. 25 December today kenan ai ko? Yau kenan. Babu wani nassi sarihi daga bakin Annabi Isa da magana mai inganci da ya tabbatar da aihuwan Annabi Isa 25 December ka haife shi, babu shi. A addinin Kiristanci babu. Kawai taro ne da aka saka domin aihuwansa, amma ba a ranar aka haife shi ba. Ba wani nassi da ya tabbatar da haka cikin addinin Kiristanci, babu shi. Bal abin da tarihi yake tabbatarwa shine aihuwan Annabi Isa an haife shi ne 8 ga watan me? 8 ga watan January. Wannan magana shi yafi yawa. 8 ga watan January ko 5 ga watan January, wannan shi yafi yawa. Ba 25 December ba. To me alakar taron da mene? Me alakan taron da wannan kwanakin? Biki ne kawai suka saka. Kamar yadda rubabbun musulmai yan ɗariƙa suka kawo mana taron me? Taron maulidi. Taron maulidi ta kai ma matakin har bayan sallar lahiya a yanzu ana yi. Kaga ba aihuwan ba ne a gaban su, menene? Biki ne da iya shege da badala a gaban su. Shine kawai. Shi yasa muka ce taron maulidi iskanci ne. Ba mai yin sa kuma sai dan iska. Kaji kenan. Kamar yadda taron Kirsimeti ba addinin su ba ne. Akwai analysis da aka yi a duniya, akwai Kiristoci sama da kusan mutum miliyan 5 da wani abu wanda ba su yarda da wannan taron ba. Ba sa yi kuma kwata-kwata. Ba sa yi. To da ba sa yi yanzu sun yi laifi a wajen Kiristoci? To mu me yasa musulmai da muka ce aqidar mu ne ba za mu ce maka kawai happy Christmas ne muka ce ba za mu ce maka ba, sai mu zama masu laifi? A'a. Ina ƴan uwanka Kiristoci wanda ba su yarda da taron ba kuma ba sa yi, kuma ko me ka ba su ba za su ci ba saboda ba su yarda ba da shi ba. Su me yasa ba su yi laifi a wajenka ba? Ina fata kun fahimta ai. Saboda haka duk wani abin da ya kama da sunan taro na Christmas da abin da za a ci a taro na mene? Na Christmas, wannan bai halatta shari'a musulunci kai tamuli da shi ba. Wannan shine fahimtar mu. Amma duk abincin da ya kama na ahlul kitab ma'ada Christmas, wanda ba shi da alaka da Kirsimeti, an gama taron Kirsimeti, an gama bikin Kirsimeti, ya mene? Sai ka haɗu da Krista ko kuma ka je gidansa sai kawo maka abinci, zauna ka ci ka ƙoshi ka sha ruwa ka sha maltina ka yi tafiyarka. A'a, abincin Krista, abincinsa na rana, abincinsa na breakfast, abincinsa na rana, abincinsa na dare a gidansa, da cin kazan gidansa, da cin mene, da cin akuyan gidansa in ya yanka ko ya bayar an yanka masa. Kun fahimta? Da cin naman saniya na gidan wa? Na gidan Krista, duk wannan ya halatta.
Amma banda abincin me? Kirsimeti. Me laifin mu a cikin wannan? Me yasa muka ce ba za mu ci abincin Kirsimetin ba? Saboda ba mu yadda da cewa a ranan aka haifi Annabi Isa ba. Kaji na ɗaya. Na biyu, ba mu yadda da cewa ranan aihuwan ɗan Allah ba ne. Saboda mu a wajenmu ba ɗan Allah ba ne shi. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa minas salihin. Inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Sannan Allah ya sake cewa lan yastankifa al-masihu ay yakuna 'abdan lillahi walal mala'ika al-mukarrabun. Saboda haka Annabi Isa mu a wajen mu ba dan Allah ba ne. Shi yasa Allah ya ce masa anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Qala ne ce subhanak in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Saboda haka Annabi Isa mu a wajen mu ba dan Allah ba ne. Annabi Isa ba Allah ba ne. Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Shine wannan shine. Saboda haka shine dalilin mu da ya saka ba za mu ce maka happy Christmas ba. Ba wai rigima ba ne, ba tashin hankali ba ne, ba neman tashin hankali ba ne, ba neman fitina ba ne. A'a, kawai dalilin kenan. In ka ba da abincinka wanda kake ganin a ranar aka haifi Allah, sai mu ce ba za mu ci ba. Amma kawo abinci bayan an gama Christmas ɗin ka gani, sai mun ci mun koshi mu ce mai kofi wata. Saboda wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lakum. Qur'ani ne ya halatta mana mu ci abincin ku, amma banda abincin Christmas. Shi ne kawai magana. Ba wani abu ba ne ba. Ba wani duhun kai a cikin wannan. Gaban da nake so mu fahimta da kyau kenan. Saboda haka idan ka gane wannan zaka zauna lafiya. An gane wannan? Ko da a ce akwai a cikin malamanmu, cikin waɗanda suka saba ma wannan fahimtar su ne ba matsala ba ne ba. Sheikh Albani Zaria yana da fahimtar cewa za a ci abincin Ahlul kitabi, za a ci kuma abincin Christmas ɗinsu. Shi a fahimtar sa haka ne. Ijtihadin sa ne, gwargwadon ijtihadin sa, Allah ya saka masa da alkhairi, inda yake da kuskure Allah ya yafe masa. Fahimtar sa ce, ba laifi ba ne dan Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama, danna da fahimtar a ci abincin Kirsimeti, fahimtar sa ce kuma da hujjojin da ya kafa a kansu. Ba matsala ba ne wannan. Amma mu dai ba mu tare da wannan fahimta. Kamar yadda kuka sani, Sheikh Jafar bai da wannan fahimtar. Albani, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz bai da wannan fahimtar. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin bai da wannan fahimtar. Bin Baz bai da wannan fahimtar. Dukkanin suna da fahimtar abincin da aka ware domin Kirsimeti ba za a ci ba. Amma akwai hujjoji da Sheikh Albani Zaria ya dogara da su wanda suka masa turaka yake ganin cewa za a ci. Dalilinsa shine ba samu istisnai a cikin Qur'ani na cewa wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, sai Allah ya ce illa fi idihim ba. Allah bai kawo wannan ba. Saboda haka yake ganin ƙofa a buɗe yake da abincin su na Kirsimeti da wanda ba na Kirsimeti ba, duk a fahimtar sa menene? Duk ɗaya ne a wajensa. Eh, yana ganin dukkaninsa ya halatta wannan a ci. Ina fata an gane. To wannan fahimtar sa ce, muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya tabbatar masa da ladan a cikin kabarinsa. In daidai yake kai yana da lada biyu. Idan kuskure ne Allah zai bashi lada ɗaya. Idan mu ne akan daidai muka mutu akan wannan, Allah zai ba mu lada biyu. Idan kuma muna kan kuskure ne, Allah zai ba mu lada ɗaya. A ciki akwai wanda Allah ya ce zai bashi zunubi? Babu. Man shahada fa asaba falahu ajran wa man shahada fa akhta falahu ajrun wahid. Saboda haka ba abun jayayya ba ne, ba abun tashin hankali ba ne, ba abun daga jijiyan wuya ba ne ba. Ina fata an fahimta ai. Wannan kenan. Amma dai mu fahimta mu shine ba za mu ci ba, ba kuma za ka miƙa mana mu karɓa ba. An ji wannan? Ba kuma za mu ce maka happy Christmas ba. Amma jira idan Kirsimetin ta wuce ka kawo shinkafa da wake ka gani. Eh, kana da makwabci Kirista, sai taron Kirsimeti ya wuce ya kawo maka gasasshen nama, zauna ka ci ka sha ka sha Maltina mala. Falillahi alhamdu wal mannu. An gane wannan? Matsalar shine kawai domin Christmas din ne ba mu yadda da shi ba, saboda mu ba ranan aka haifi dan mu, Allah bai taba aihuwa ba, kuma bai haifa ba, kuma ba haife shi ba, kuma ba mu yadda Allah na da da ba. Shine kawai matsalar. Shi yasa ba za mu ci ba. An ji wannan? Allah ya sa mu dace. To shine malam yake cewa kaga kaulin qul huwallahu ahad, kalman al'ahadu tana da ƙarfi fiye da kalman alwahidu, saboda ita ahad ɗayan ɗaya ne, ba ta da na biyu.
Amma in ka ce wahid, ana iya samun har ashir ala wazni wahid akanta, har aje na 10. An gane wannan? To saboda haka kaga kenan lokacin da Allah ya ce qul huwallahu ahad, ka gaya musu Allah shi ɗayan ɗaya yake, Allah ya toshe duk wani ƙofa da wani zai shiga. An gane wannan? Duk wani ƙofa da kowa zai shiga. Saboda haka shi yasa a nan wajen ba za ka ce kayan Allah na annabi ba ne, saboda Allah bayi da wa? Bayi da aboki. An ji wannan? Allah bayi da sa'a. Allah bayi da sa'a. Saboda haka sai mu ce kayan Allah na Allah ne, kayan annabi kuma na annabi ne. Shi annabi ba abokin Allah ba ne, shi bawan Allah ne. An ji wannan? To in ba mu yi hattara akan wannan ba, da wannan ya saka waɗanda ba musulmai suka zama wa? Suka zama arna, suka zama wanda ba musulmai ba, suka koma suna bautan wane? Annabin Allah. Allahu Samad, Allah wanda ake nufata da buƙata, Allah wanda yake biyan bukatun bayi. Lam yalid, Allah bai haifa. Wasu abubuwa ne. Sai ce alawal na farko, imma tauhidun, ko dai Qur'ani ka gana magana akan kadaita Allah shi kadai da bashi hakkinsa. Wa huwa al-ikhbaru anillahi wa ibadatihi, shine Qur'ani ya zo yana ba da labari akan waye Allah da kuma bayinsa da yanda ya kamata su bauta masa. Wannan ani shirki bihi, kuma Qur'ani ya zo yana nuni akan hani akan yin shirka wa Allah. An fahimta? To wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da Qur'ani yake koyarwa kuma yake tafiya a kansa. Wa imma awamirun wa nawahi, ko dai ya kasance Qur'ani yana umurni kuma yana hani. An gane wannan? Qur'ani yayi umurni, yayi hani. Wa hiya al-halal wal haram, yayi umurni da halal, yayi hani da haram. Wal ahkamu shar'iyya, yayi bayani akan hukunce hukunce na shari'a, hukuncin shika gashi nan, hukuncin kaza gashi nan, shari'a yayi bayani akan wannan, hukuncin mai takaba. Wa imma akhbarun 'anir rusuli wal umam, ko kuma Qur'ani ya ba da labari akan labarin annabawa da mutanen kirki da suka gabata. Labarin annabawa, wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak waja'aka fi hadhihi alhaq wa mau'iza wa zikra lil mu'minin. Allah madaukakin sarki idan ya tashi ba da labari, to duk labarin da ka samu alqur'ani mai girma gaskiya ne. Shi yasa Allah bai taba ba da labari aka samu nasu gwalman suka kai ba. Ku gane, duk wani labari da Allah ya bayar, to wannan labarin Allah baya zuwa ya zo ya shafe labarin, babu shi. Duk abin da kaga an shafe a alqur'ani mai girma, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha wa misliha, to hukunci ne, ba labari ba ne. Duk labarin da Allah ya bayar to gaskiya ne labarin, saboda haka ba a shafe shi. Ina fata an fahimta ai. Wannan kenan. Wal madi wal mustaqbal, labarin mutanen da suka gabata da labarin waɗanda za su zo. Wal jannati wan nar, Allah yakan ba da labarin wuta, ya ba da labarin aljanna. Fa hazihi sura, malai ce wannan suran khullisat bil qism al awwal, ta tattara duk kaso na farko, shine tauhidullahi da ikhbar anillahi ta'ala, kadaita Allah da ba da labari akan Allah shi ɗayan ɗaya a matsayinsa na Allah shi ɗaya. To suratul ikhlas ta tattara duka. Shi yasa ka je ka nemi sanin fa'idan suratul ikhlas. Ina ga shekara 2 kenan ko mun yi tafsirin suratul ikhlas a nan, wanda ina ga sai da muka ɗauki kusan kwana 3 ne ko kwana 2 ne ana yin tafsirin ta, ana bayani akan ta, saboda yadda take ɗauke da kalmomin tauhidi. Kamar suratul fatiha ne wanda sirrul qur'an na cikin ta. Ina tsammanin karatun suratul fatiha sai da muka mata tafsiri 5 saboda tauhidin da ke cikin ta. Kowane gaba da matsayinsa, saboda yadda take ɗauke da siffofin Allah da kadaita Allah madaukakin sarki. To kaji Allah kenan. Yace wa huwa al-ikhbaru anillah, tana ba da labari akan Allah jalla wa ala, mabuwayi wanda yake ya ɗaukaka. Fa hiya fi tauhid, saboda haka suran tana magana akan ɗayantakan Allah ne. Walizalika sarat ta'jilu sulusul qur'an fil fasli fil fadli, saboda haka suran take ɗaukan ɗaya bisa ukun alqur'ani mai girma a babin falala. Li'annaha khullisat bi tauhidillahi azza wa jalla, saboda ta tattara dukkanin kadaitakan Allah subhanahu wataala da ɗayantakansa a matsayinsa na Allah shi ɗayan ɗaya.
Haza wajhu tasmiyatiha bi suratul ikhlas. Wannan dalilin ne sa a wannan bagire din, a wannan fuskan ake kiranta da suna suratul ikhlas. Sura na mene? Na ɗayantakan Allah da kaɗaita Allah da kuma tsarkake niyya ga bayin Allah. Wa fiha nafiyun, a cikinta akwai korewa, wa isbatun, akwai tabbatarwa. Nafiyun naqa'is anillah, tana kore dukkanin wani tawaya zuwa ga Allah. Wa isbatul kamalati lahu, tana tabbatar da cikan kamala wa Allah jalla wa ala, wanda yake shine mabuwayi ya ɗaukaka. Allah ya ce ƙul, ka gaya musu, huwallahul ahad, Allah shi ɗayan ɗaya yake, bayi da ɗa, bayi da mata, bayi da kuma wane, bayi da uba. Hada isbatun, malam ya ce wannan tabbatarwa ne da Allah yake wa kansa. Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Annabi Isa bawan Allah ne. Annabi Isa bawan Allah ne. Wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Nasara sun ce Annabi Isa dan Allah ne, wallahi Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Allah bai aifa ba, ba aife shi ba. Wannan shine. Saboda haka Nana Maryam ita ce mene? Ita ce mahaifiyar Annabi Isa. Ita ce mahaifiyar Annabi Isa. Wannan kenan. Saboda haka shi yasa Allah ya ce wa idh qalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Allah madaukakin sarki da ya zaɓe ta sai ya gaya mata cewa za a bata mene? Za a bata yaro. Za a bata yaro. Tace anna yakunu lahu wala anna yakuna a'a yawa take cewa qala ma yakunu li gulamun ko anna yakunu li gulam wa lam yamsasni bashar wa lam aku bagiya. Tace ta ina zai kasance in samu yaro, wa lam yamsasni bashar, ban taba aure ba, wa lam aku bagiya, ni kuma ba karuwa ba. Sai Allah ya ce qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyun. Haka Allah madaukakin sarki yake al'amarinsa, kuma idan ya so, idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Da ya yanke al'amari kawai zai ce masa kasance ne, abin sai ya kasance. Kuma haka aka yi, Allah madaukakin sarki ya bata aihuwan wa Annabi Isa, sai ga ciki nan. Fa ajaa hal makhadu fi jiz'in nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Sai gashi bayan ta samu cikinsa ta yi raino, sai gashi mene, wata rana kawai ta fita wajen gari, sai ga mene, sai ga naƙuda ya taso. Ta ce ya Allah, na samu kaina cikin tashin hankali a wannan rana, dama mutuwa ta yi. Ta ce na kasance mancacciya cikin mantattu wanda aka manta da su. To amma Allah ya ɓoye hikimarsa cikin haka, yana so ya sanar da mutane cewa ko babu uba ana iya aihuwa. Kuma Allah haka yi halittan a cikin mahaifan kuma ya haifar da yaron. To su Annabi Isa su biyu ne masu wannan. Annabi Isa an haife shi ta ciki ba tare da wa ba, ba tare da uba ba. Annabi Adam kuma an haife shi ba uwa ba uba aka halicce shi. To kaga Allah ya ɓoye wani hikima ne a can wajen, an tabbatar da hikima biyu, rashin uba, rashin wane, rashin uwa, amma ga halittar nan. A nan an tabbatar da hikima ɗaya, rashin uba amma kuma ga ɗan. Kaga Allah kenan, domin ya tabbatar da mene shine mai halitta gaba ɗaya, kuma idan yayi nufin al'amari ba wanda ya isa mai da shi. Haka mu koma mu san waye Allah sosai ƙwarai da gaske, Allah ya ganar da mu. Malam ya ce wannan kenan. Sai Allahu Samad, Allah da ake nufata da buƙata. Hadha isbatun, wannan tabbaci ne. Wannan menene? Wannan tabbaci ne. Saboda lokacin da kace Allah da ake nufata da buƙata a matsayinsa na as-samadu, to babu shakka Allah madaukakin sarki wannan siffa ta as-samad babu wanda yake ɗaukan wannan siffa sai wa? Sai Allah madaukakin sarki shi ɗayan ɗaya, shi kadai ne as-samad. Yana daga cikin maganganu da malamai suka yi bi tafsil akan as-samadu, suka ce al-maqsudu Biha, abinda ake nufi da suna as-samadu shine wato huwa alladhi yaqsuduhu an-nas, shine wanda mutane suke nufatansa, litalbiyati hajatihim, domin cikan bukatarsu, shine as-samadu. Wa huwa al-mustaghni an kulli shay'in, wanda ya wadata akan komi. Wa huwa wal mu'ti alladhi la yu'ta, wanda yake bayarwa shi kuma ba a bashi, shine as-samadu. Imam Ibn Kasir ya ce alladhi laysa lahu jawfun, wanda bayi da ciki, baya ci kuma baya sha, bayi da buƙata zuwa ga kowa. Wannan shine as-samad. To kaga cikan kamala ta cika kenan. Malam ya ce lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba, wa lam yulad, kuma ba haife shi ba. Saboda haka haza nafiyun, wannan korewa ne. Fa nafa anhu naqas, Allah madaukakin sarki saboda haka ya kore wa kansa naqasu, wa asbata lahu kamal, kuma ya tabbatar wa kansa cikan kamala. Wannan kenan ya tabbatar da Allah bai haifa ba, ba haife shi ba, kuma bayi da abokin tarayya. To kowa ƙasa yake da Allah, kowa ƙasa yake da wane? Da Allah madaukakin sarki. Allah shi kaɗai da yake sama da kowa. An ji wannan? Qauluhu, faɗinsa, Allahu Allahi Allahi ahadun, yani Allahu ahad, yana nufin ya'ani huwa wahidun la sharika lahu, yana nufin Allah shi ɗaya yake, ba shi da abokin tarayya, fi rububiyyatihi, wajen rainon mutane, wa fi ilahiyatihi, da wajen bautansa a matsayinsa na mai halitta kuma mai juya al'amuran mutane, wala fi asma'ihi, haka cikin sunayensa baya haɗuwa da kowa, wa sifatihi, haka cikin siffofinsa baya haɗuwa da kowa. Ba a cewa kayan Allah na annabi ne, a'a, shi ɗaya ne, shi kayansa kayansa ne, baya haɗa kaya tare da wani. An ji wannan? Fa huwa wahidun fi anwa'i tauhid thalatha, saboda haka Allah shi ɗaya ne a cikin nau'ukan tauhidi guda uku nan, baya haɗuwa da wani. Wa qawluhu, da faɗin sa, Allahu samad, Allah da ake nufata da buƙata, ay alladhi tasmudu lahu al-khalaiq, wanda bayi suke nufatansa da bukatunsu, wa tatlubu minhu hawaijaha, kuma suke neman bukatunsu ya cika a wajensa, shi Allah. Summa nafa, sa'annan sai Allah ya kore, faqala, ya ce lam yalid, bai haifa ba, ya'ani laysa lahu waladun, Allah bayi da ɗa. Fa huwa subhanahu, Allah ya tsarkaka, munazzahun anil waladi, Allah ya tsarkaka akan ɗa. Wa hadha raddun ala alladhina asbatu walada lillah, wannan raddi ne ga waɗanda suka tabbatar wa Allah ɗa, wa humun nasara, su ne nasara, haisu qalu, yanda suka ce Almasihu ibn Allah, suka ce shi Almasihu dan Allah ne. To kuma Almasihu ba dan Allah ba ne. Saboda haka kaga kenan idan musulunci zaka yi, dole ka kori interfaith a cikin rayuwarka. Aqidan sunuru Khalid dole ka yi watsi da ita. In ba haka ba, ba za ka zama cikakken musulmi ba. Dan ita interfaith tana tabbatar da cewa ne ka faɗa wa kowa a cikin addinin sabon da zai faranta masa rai. Kuma in dai zan zo in ce lam yalid wa lam yulad, to fa na taba wani wanda yake ba musulmi ba. To ta ina wannan zai yiwu? Saboda haka shi yasa wahdatul adiyan har abada babu ita a cikin addini. Lakum dinukum waliya dini, addinin ku na gare ku, addinin mu yana gare mu. Kowa ya je ya riƙe addinin sai ya dinga wa'azi. Tunda zaman ƙasa ya haɗa mu guda tsakaninmu da Kristoti a Nigeria, su mana adalci mu zauna lafiya, ƙasa ta haɗa mu waje guda, mu musu adalci, ƙasa da waje zama ya haɗa mu waje guda. Kowa ya adalci wa ɗan uwansa, kowa ya je ya yaɗa addininsa, haja ce a kasata a faranti, mai gaskiya ya ɗauka, mai neman gaskiya ya ɗauka. Kar ka ci mutuncin addini na, kar ka zage ta da suna addinin ta'addanci. Ni kuma haramun ne a gare ni in zagi annabi daga cikin annabawa da sunan wai saboda shi mene, wai saboda kuna ce masa dan Allah ne. Kamar yadda nake gani a kwanakin baya, a Malam Adam Asha kai saka wani hoto akan an samu wasu musulmai bara gurbi jahilai, wai sun yi mutum mutumi na mene, na gwaigwai, wai na Annabi Isa sun rataya shi wai a sama, wai su ma za su rama. Wannan jahilci ne. Wallahi addinin mu bai baka dama ka yi gwaigwai da sunan wani annabi ba. In kai kuma ka sani, to kai kafiri ne, saboda batanci wa annabi ne. Kamar yadda yake a musulunci aka kama ka kai batanci wa Annabi Isa a kashe ka, haka yake a mene, haka yake addinin Kristanci. Duk batancin da kai wa annabi, hukuncin jefewa ne. Haka yake a Matthew, haka yake Tsohon Alkawari, haka yake.
So saboda haka wannan dole ne mu kula, musulmai, ƙwarai da gaske. Mu addini ne wanda bai yadda ka ci mutuncin wani annabi ko guda ɗaya ba. Saboda yadda idan ka zagi annabi mu, Annabi Isa, za a kashe ka, yadda in ka zagi Annabi Muhammad hukuncin kisa ne akan ka, to haka in ka zagi Annabi Isa hukuncin kisa ne akan ka, hukuncin kisa ne akan ka. Saboda ya kamata Kristoci ku tsaya da kyau, ku fahimci addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku fahimci kuma addinin mu ya yake. Ku daina amfani da maganan jahilan cikin mu, ku daina amfani da maganan jahilan cikin mu. To babu shakka wannan nukuta ne da ya kamata a gyara ta. Kuma na yi ishara a kwanakin baya, na ce maimakon wasu ƙungiyoyi da kuke ɗaukan kuɗaɗe kuna ba su a banza, a zo ana neman sadaka, ka ɗauki kuɗi 5,000, 20,000, 10,000, miliyan 1 ka bayar wa malami, ya zo yana gasan sa kaya da hula mai kyalli a tsakanin shi, shi da kai mai kuɗi. Akwai masu aikin Allah suna nan. Yanzu ka dubi irin aikin da su Malam Adam Ashaka suke. Kwanakin baya na yi ishara akan wannan. Ka dubi irin aikin da Baban Chinedu, Malam Yusuf suke yi a yanzu na ƙoƙarin kiran mutane, su Malam Mubarak da wasu dai 'yan kwamfarantin ɗin wanda suke ƙoƙari wajen musuluntar da mutane. Wallahi da ka ɗauki kuɗinka ka ba wata ƙungiya su je suna gasan sa huluna da kai da gasan hawa motoci, ku ɗauki kuɗaɗenku, ku ɗauki waya, ku kira Malam Adam Ashaka, ku ce ya tura muku account number, ku sa masa kuɗin, aiki yake wa addini. Ku sa masa miliyan 1, ka san inda da yi da kuɗinka, aiki da yi wa addini da shi. Ku ɗauki kuɗin ku kira Malam Yusuf Baban Chinedu, ku tura masa kuɗi. Wannan shine aiki wa addini. Amma ku zo kuna eban kuɗaɗe masu yawa, miliyan 30, a ɗauka a ba ma wani ƙato wai da sunan malami, ya zo yana mene, yana canjin mota, yana hawa babban riga, yana gasan kuɗi da kai a matsayinka na mai kuɗi. Bai yi aiki wa addinin ba, wanda suka musuluntan bai ba su kuɗin ba. Nawa ai muna da su a garin nan irinsu maha'inta. Kuɗin sabbin musulunta aka ɗauka aka ba su sama da miliyan 30, shi bai kira sabbin musuluntan ya ba su ba, shi bai aiki wa addinin ba. Masu tafiya su je suke zuwa da'awa wajen miya ɗin nan, ya sayi mashin ya ɗauka ya ba su abu ya gagara, kuma ya ci kuɗin. Wannan fa shine abin da ake fama da shi. Allah ya jarabce mu da maha'intan malamai marasa tsoron Allah, makwaɗaita, azzalumai. Zaluncin su yafi zaluncin 'yan siyasa, kuma su ce wai kar a faɗa. Saboda haka ni shawarin da nake bayarwa yanzu, mun zo wani lokaci ya ati alan nasi sanawatun khadda'at. Manzo Allah ya faɗa mana lokaci na nan na zuwa, shekarun da yake cike da maha'inta. To kusan muna cikin sa. Malam, in ka tashi zaka yi ba da sadakanka, ka tashi zaka ba da tallafin addini, nemi wanda kake so ka tallafa masa ba tafinta. Kar ka kuskura ka ba ma wani malami. Da daman su ba sa jin tsoron Allah. Yawa gina kansu kawai suke yi. In mai kuɗi ya tashi zai ba da zakka, ka nemi talakawan ka sa a tara su, ko da kanka ka sa a kira maka su, ka sa a yi list a anguwa, ka shigo da motarka. Wanda yake da rabo, ka zo ka da motarka, ka zo ka yi parking, ka sa haɗa maka talakawan area. Ko an fito daga masallaci, ka tsaya bakin masallaci, ka ce mutum 50 su tsaya, kowa ka bi shi da 50,000 50,000 ko 100,000 100.
Wallahi malam, sun sani. Sun san yadda za su ba da haƙƙin Allah ne, sun sani.
To.
Iskanci ne kawai.
To ka gani.
Amma su je su tara mutane a Ramadana, a kashe mutum mutum sama da nawa su mutu.
Sosai.
A zo a ce wai an ba su kwata miliyan. Duk wanda ya mutu an ba shi kwata miliyan. Kai ka ce mutunci. Kwata miliyan.
Allah ya sawake. To saboda haka ya kamata a bi hanyar da ya kamata a gyara. Shawari biyu nake bayarwa akan wannan gaban. Duk wani mai kuɗi, duk wani mai kuɗi a jihar nan da ƙasan nan da ma Afirka gaba ɗaya, in ka tashi raba zakka, Allah ya jarabce mu da miyagun malamai makwaɗaita. Ku daina ɗaukan zakkanku kuna ba mu wayannan miyagun masu tumbuna. Ku daina ɗaukan zakkanku kuna ba su. Ku nemi bayin Allah ku raba musu. Ku nemi bayin Allah ku raba musu. Ku sa a tara muku. Me amfanin ma'aikatan da kuke da su? Ka sa fi'yanka, ka sa manajan ka je tattaro ma mutane kaɗan kaɗan, ko ka shigo da motanka cikin anguwa. Akwai anguwannin kwata, kowane anguwa, babu garin da babu anguwan kwata, kowa ya sani. Ka ɗauko fi'yanka da manajanka a cikin mota, ku ɗauki kuɗin miliyan 10 ko miliyan 15, sai ka nemi anguwan kwata ko ka kutsa. Yanzu kamar ka nemi doya a garin nan, kana shiga doya sai an gaya ma akwai talakawa ne a wajen. Eh, doya baka da doya fara. Kana shiga kan da har sai an gaya ma akwai talakawa a wajen.
In a Kano kake, kana shiga Jakara sai an ce maka akwai talakawa a wajen? Kana shiga Sharaɗa sai an ce akwai talakawa a wajen ne? Sai ka kutsa da motanka ka yi fakin a ƙofar masallaci, ana sallan azahar. Sai ka sa ka ce duk wanda ya fito daga ƙofar masallaci ba na son hayaniya. Da Allah na cikin masallacin da wanda suka yi sallah su tsaya. Ka sa a fito da jakkan kuɗi, ku gaisa da liman, ka cire kuɗinsa naira 300,000 ka bashi. Ce na gaba duk kowa ya tsaya. Kowa a bi shi da 100,000. Zakka ne, za su ma godiya, ce a'a, hakkin Allah ne, Allah ne ya ce a baku. Kana tashi daga Sharaɗa ka yi Jakara. Da ka fito daga Jakara ka yi wani anguwan na daban. In aboci kake, kana shiga Doya Fara ka fito ka yi anguwan Kur. Eh mana. Shine kana zuwa akwai anguwan kana shiga ba hai an ce maka wannan gidajen talakawa ba ne. Ka san kawai mai gidan yana jin kebul yadda ya dace. 30,000 idan ka bashi yayi kusan maka ruku'u a lokacin. To gida ɗaya ne zaka iya samu mene? Zaka iya samun a gida ɗaya ne akwai mutum 50 a cikin gidan. To irin wannan ya kamata masu kuɗi a Najeriya ku dinga yi. An wuce lokacin da za ku koma kuna ba da kuɗin baka sanya aka yi da kuɗin ba. Malam, waya garin nan ba a taɓa samun mutumi malamin da ake zargin sa akan cewa shekara 3 ana bashi zakka ya raba mutane baya rabawa ba, kafin mai kuɗin ya ankare.
Ga masu kuɗin hadaya.
Allah ya shiryar da mu.
Abin yana da yawa malam.
Ta yawa akwai Allah, shekara 3 ana ɗaukan kuɗin ana bashi. Ana ɗaukan kuɗin ana bashi amma baya rabawa. Shine zakkan talakawa. Wai Allah madaukakin sarki ce kai kare zaka ci. Innamas sadaqatu, Allah mutun nawa ya ce a ba su? Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal garimina wa fi sabilillah. Mutun nawa? Kaso nawa? Kusan mutum bakwai ne fa a ciki. Wa ibn sabil mutum takwas. Wa ibn sabil hadda matafiyi. Ka ɗauki kuɗin talaka ka ci, kuɗin miskini ka ci, kuɗin kristan da aka ce a kira shi zuwa ga addinin musulunci ka ci, kuɗin wanda ba shi ya masa katutu ka ci, kuɗin matafiyi ka ci. Haba malam, haba malam, duk kai kaɗanka kuma ka ce da ka mutu ka je ka haɗu da Allah. Ba dole Allah ya jarabce ka da ire-iren mu ba? Kana tsoron bakin mu muna nakasa ka? Dole ne wallahi tallahi kai kadai baka yi saka ci wannan kuɗin ka zauna lafiya ba. Wannan fa shine wannan shine abin da ake ciki malam, wannan shine halin da ake ciki. Kuma kar ka faɗa, in ka faɗa a ce wai ka sako malamai a gaba, kai kullum wa'azinka akan malamai ne. Su malamai me yasa ba za su gyara ba? Me yasa ba za su gyara halin su ba? Me yasa ba za su gyara halin su ba? Me yasa suka zama mutanen banza? Me yasa?
Ai akwai wanda ake yaba musu a malama.
Ha, eh mana, akwai wani mai kuɗi fa malam, wani mai kuɗi, magana aka zo zai ba da zakka ne zai bayar, ba ɗan garin nan ba ne, yana wani jiha ne daga cikin jihohi namu a nan kusa. Ya zo zai ba da zakkan sai ce a duba masa malamai, ya tambayi, ya samu wasu yake ce a duba masa malamai, aka ce to lokacin aboci da yadda labarin ya zo mu, aka ce masa aka ce to a Bauchi akwai mutum 2 zuwa 3 da ake kyautata musu zato idan ka bayar da su bayar. Aka ce na farko in ya ba wa dakta zakkan zai raba. Sai aka ce amma matsalar shi ne Dr. Idris lokacin na raye ba lalle ya karɓa ba, zai dai karɓa ba, ba zai karɓa ba. Sai aka ce to sai wane? Sai Malam Tijjani Guruntum zai raba, tun da shi da kuɗinsa ma yakan saya wani lokaci ya raba mutane. To sai mutanen sai aka ce to alhamdulillah sai Malam Babangida Suleiman Titin Jaho, in an bashi shi ma na rabawa, yakan iya zuwa ya je ya samo ma da kansa, ya sa talakawan anguwa ya sa a yi ta raba musu shi da kansa. To dan Allah wannan ba ƙalubale ba ne? Dan Allah wannan ba ƙalubale ba ne a ce a malamai a Bauchi wai kowa ana zargin kura ne? Dan Allah wannan ba ƙalubale ba ne mana? A ce wai a cikin aka ce ai ya ce to ina sora, aka ce ai ɗai ne wanda ba a gwada shi felin ba, ɗai ne.
Kuma ga sunan suna nan burjik, sai an yi magana su zo suna baza babban riga, ulama'u capacity. Su ne malamai a gari. Amma kuma zaluncinsu ya fi ƙarfin na azzalumi. Zaluncinsu sun fi ɗan siyasa zalunci. Ci da addini, zubar da kiman addini. Na rantse muku da Allah, akwai sabbin musulunta, ku je ku yi bincike ku ji. Wallahi akwai sabbin musulunta a garin nan waɗanda wallahi wani malami irin hakkinsu da ya ci, sai da suka ce dama haka musuluncin yake da malaman. Wannan ba ɓata mana suna ba ne wannan? Hakki ne na sabbin musulunta aka bayar malam. Zai aurar da wasu, wasu dai canja musu kayan ɗaki. Ba labari har yau. Abinda muke faɗa shine ku gyara. Ku ji tsoron Allah ku gyara. Ku ji tsoron Allah ku gyara. Kawai shine gaskiyar magana. Ci da addini ba aikin malaman musulunci ba ne. Dole mu gaya muku gaskiya. Wallahi dole mu gaya muku gaskiya. Dole mu gaya muku gaskiya. Saboda haka inda a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Kada a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Kai malam, kana nan lokacin da wata kadiya da ta faru da wani babban dan siyasa yake magana akan wasu malamai. Me nace masa a lokacin? Ce masa na yi, idan wayannan malaman ne da kake magana akan, ana magana akan su, kafi kowa sanin su yaya suke. Me ya ce malam? Me ya faɗa?
Ya ce wa'anda kan ai da su ake komai.
To. Yawa.
To malam, wanda suka zo suna raba kuɗi wa Islamiyya
Na'am.
a ƙarƙashin foundation ɗin wani mai attajiri a Bauchi.
Na'am.
Idan sun ba da kuɗin, akwai percentage ɗinsu, za su gaya maka percentage ɗin da za ka ba su cikin kuɗin.
A'a, a'a, a'a.
Kuma za a dawo a kaso.
A'a, kaman yaya?
Gaske ne.
Wai kuɗin, a to a ya kamata a isar da wannan saƙon ai.
Sai da na tambaya.
A ya kamata a isar da wannan saƙon, malam.
Menene percentage ɗin?
A ya kamata a isar, ya kamata a isar da shi. Kuɗin da aka raba wa 'yan Islamiyya a kwanakin baya, wanda wani attajiri a garin nan ya cire. Wannan kuɗin malam, na san Islamiyan ku tana ɗaya daga cikin Islamiyan da suka samu wannan kuɗin. Haka ne? Kuma bayan an ba ku kuɗin, daga baya wasu sukan zago su ce a ba su percentage a cikin wannan kuɗin?
Ai ni da suka zo ma sai da na ce meye percentage na?
Su masu raba kuɗin kenan. Sai ka cire percentage, don Allah fa ka ji.
Dan na son in san nawa ne, me ya tsare su.
Me ya tsarin su akan percentage da za a bayar?
Sai na ce nawa ne, sai suka ce kowane malami.
Duk malamin da za a bashi wannan kuɗin.
Naira 20,000.
Kowane malami ana bashi naira 20,000. Allah ya kai wannan saƙon ma wannan attajirin na jihar Bauchi.
Su kuma percentage ɗin shi 5,000.
Ehin. Su kuma percentage ɗinsu akan wannan kuɗin 5,000 ne. Kenan duk wani malami da ake bashi, da mai kuɗin nan ya sa a bashi 20,000, nawa yake shiga aljihunsa? 15,000. Alhalin ya ba su kuɗin aikinsu. Wannan fa shine, su ne malaman wai. Wayannan su ne malaman. Wayannan su ne malaman. Ai a lokacin labari ya zo mun akan cewa sun wuce makarantarmu, sun je har makarantanku. Cewa wani bawan Allah ya kira ni a waya yake cewa ai sun zo sun wuce a lokacin da ya kamata ko za a yi magana. Na ce a yi magana mawa? Ni zan yi magana ma wani ce masa ya zo akwai makarantar Islamiyya zai raba wa abin nan kuɗi? Na ce ko da wasa, ko da wasa. Ai in dai sai mun roƙe ka, na rantse da Allah, in kana tafiya kuɗi na zuba a jikinka, wallahi tallahi baka kai ba, baka kai ba. Shine sai duk wanda Allah ya tsaga da rabonsa ya samu a wajen. Amma mu kira ka mu ce wai ka zo ka, ko kuma a ce wai sai an baka percentage na kafin ka zo, a ba wannan. To muna son wannan saƙon, wayanda suka yi wannan aikin, idan wakilan sun yi tsakaninsu da Allah, to wakilcin da aka yi akwai mene, akwai tangarda akai. Wannan attajiri na jihar Bauchi, mai ƙoƙarin kishin jihar Bauchi da yake ƙoƙari ya tallafa wa talakawa, to saƙon ya kai har zuwa ofishinsa. Ofishin attajiri daga cikin attajiran jihar Bauchi, wanda yake cire zakka ya bayar, a sake duba kwamitin nan da take duba wannan zakkan da aka bayar, kuɗaɗen da aka bayar akan araba wa malaman Islamiyya, shin ba a ba su kuɗin aikinsu ba ne? Wannan kuɗin, duk wani malami in an ba da 20,000 ɗin nan, sukan cire wannan 5,000 ɗin a matsayin percentage ɗinsu.
Ya kamata a bincike su, wannan 5,000 ɗin shi na menene? Shin 15,000 dama ka bayar a bayar? Ko kuma baka biya su kuɗin aikinsu ba ne? To wannan abin ya kamata wannan attajirin ya yi bincike akan kuɗinsa, kuma sai ka bincika su waye wakilan da kake tare da su. Wannan shine cin amana da muke faɗa idan ana magana kan malamai su gyara halinsu. Sharrin su yafi sharrin 'yan siyasa. Wama afsada ad-dina illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Su suke bata addini, 'yanci da addini. Su suke lalata sunna, su suke ja mana zagi a sunna. Su ne ba wasu ba. Shi yasa lokacin da suka ce wai a sa dokan wa'azi, suka ya sha madaransa ya ce a sa dokan wa'azi, yana tsammanin ya ci amaho. Lokacin da na fito na ce alhamdulillahi, Allah ya sa a sa dokan wa'azi, amma dan Allah idan aka sa dokan wa'azi, tunda sun ce wannan wa'azin wanda muke yake tona musu asiri, wai ba a kidan Ahlus sunna ba ne wannan. Saboda me yasa? Saboda a cikin sa akwai terere. Ai kaga yanzu terere muka musu. Yanzu idan saƙon ta kai masa, ai zai yi bincike. Kuma insha Allah ta'ala zai ɗauki mataki. Allah ya sa ya ɗauka. Yawa. To sai nace Allah sa a saka dokan, amma idan an saka mu ma za mu yi petition a sa doka, a sa dokan zuwa kofofin yan siyasa. Duk malamin da yayi maula, duk malamin da aka gan shi a ƙofar dan siyasa, ana riƙe shi daga nan sai prison. Remand proceeding. For remand. Yaba da barista.
Yanzu ba ga ya sa su gaba akan wannan matsala ba.
Eh.
Zuwa gidan gwamnati.
Zuwa gidan gwamnati. A sa dokan zuwa gidan gwamnati. Yawa, shine mu matsalar mu shine a sa doka a hana mu faɗan gaskiya ko a hana mu muku terere, a hana mu muku bankaɗa, a hana mu tona muku asiri. To idan an sa mana dokan a hana mu mu ja bakin mu mu yi shiru ko, to su wa'annan shugaban da su ɗauki wannan laifin har gaban Allah. Mu dai muna sauke nauyin mu ne, abin da za mu iya faɗa shine na baki, ko ba haka ba? To amma a saka doka, mun yadda a sa dokan wa'azin a hana, amma kuma ai babban matsalar mu da ku shine zubar mana da kima da kuke yi, watsar mana da mutuncin mu da kuke yi. In an saka dokan wa'azi, Allah sa a saka din, a sa, amma a sa dokan wa'azi mu ma za mu yi petition a sa dokan zuwa kofofin 'yan siyasa. Duk malamin da aka gan shi a ƙofar ɗan siyasa ba kidan Ahlus sunna ba ne. Dariƙa da izala duka, dariƙa da Ahlus sunna. Wallahi Ahlus sunna ba su da akida zuwa kofofin 'yan siyasa. In kaga malamin Ahlus sunna a ƙofar ɗan siyasa, ya je masa nasiha ne akan lamarin al'umma. Su kuma ƙarya suke, ba abin da yake kai su ba kenan, kwaram ne da su da ƴaƴansu, kwaram suke zuwa, kwaram ne, maula ne. Yawa, shi yasa da ga masu kuɗin suna kallon su, 'yan siyasa suna kallon su ko a jikinsu. Amma ka tambaya ka ji Mahmud Gumi idan ya doshi kofan gidan shugaban ƙasa, shugaban ƙasa Shagari lokacin zuciyarsa dukan tara tara yake yi saboda gashi Mahmud Gumi. Yanzu fa kaifa?
Akwai walimar da wani malami ya halatta. Irin dattawan malaman nan ne.
Na'am.
Da ya karɓa sai ya fara isar da sako wa 'yan siyasa.
Na'am.
Na su ji tsoron Allah.
Na su ji tsoron Allah.
Shi babban malamin da ya haɗa walima.
Babban malamin da ya haɗa waliman.
Sai zo ya anshi sifikan ya ce malam Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kowa ya zo.
Ba abin da ya tara su ba kenan. Saboda an gaya musu gaskiya, yana ba su haƙuri saboda cin amana. Eh, ɓata wuri ne. A ai dama haka ne. Ai in aka zo zaka ɓata abinci, baka ji maganan kala rawi ba ne. An gama taron yan siyasa, aka kira an kira malamai kai a gidan gwamnati. Akai aka ya ce shi fa ba zai je ba, aka matsa masa sai ya zo. Yace to ba matsala. Kama hanya aka je, wani malami ta shi alhamdulillah. A zaka suke yi ai. Mai girma shugaba, bisa ƙoƙari da ake a cikin jiha da ayyukan alheri da aka kawo kaza kaza. Suka gama wannan munafuncin. Suka zauna, kowa ya gama maganarsa na mujamala, na munafurci da cin amanan al'umma da ƙarya da roƙo. In an gama sai a ce to account number ko kuma a baka cash. Za a baka cash, amma ka sani kyamara tana ɗaukan ka, baka sani ba. Saboda akwai ranar aiki da wannan. Ran da zaka zo a saka dolan ka a mimbarin ka kai tallan ne, kai tallan jam'iyya. In ka ki kuma a fito da ita a saka a NTA News. Eh ba da. Yana nan shine. To me zai faru? Sai aka ce wa kala rawi, aka ce to kai baka ce komai ba, akara makalla ya kamata ka yi magana. Yace mm fa. Aka ce a'a, ka dai ce wani abu. Yace a'a, ni in na tashi faɗa ne ba za ta yi daɗi ba. Aka ce a'a, ka dai nasiha dai, a irin wannan an haɗu ya kamata. Yace to ni dai abin da zan faɗa nawa ba tsayi yake da shi ba, kuma ba zai yi daɗi ba. Babban abin da zan faɗa, ya ce shine nasiha ta gare mu shine Kawai Allah ya ce kar mu zo nan kuma mun zo. Yawa yawa, wannan kenan. Saboda haka babu inda Allah ya mana umarni akan cewa mu zo nan mu yi ta wannan karerayin da cin amanar da sauransu akan mu sha shayi mu kama hanya mu tafi. Saboda haka malaman Allah ba sa zuwa gidan gwamnati. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Shine. Saboda haka me sakonsa shine su ba na Allah ba ne tunda sun zo. Saboda haka ji a nemi malaman Allah. Shine. To ka gani kenan. Saboda haka abin da muke faɗa shine wallahi malamai su gyaru, in malamai sun gyaru addini zai gyaru. In malamai suka lalace addini zai lalace. Saboda su ne suke jan ragaman karantar da mutane addinin. Wannan shine. Saboda haka a ji tsoron Allah. Malaman capacity, ulama'u appointment, a ji tsoron Allah. Ulama'u sharri, ulama'u tumbi, a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah. A gyara hali. Cin amanan al'umma ne. Cin amanan al'umma ne. Mafi sharri shine a wayi gari kai ne al'umma suke kallo a matsayin mai amana kuma kai ne maciyi amana. Allah ya shiryar da mu. Za mu faɗa. Za mu faɗa. Wallahi har sai an bari. Yawa, duk wanda ya tsargu da shi ake yi, an faɗa da kai ake yi. Shine. Allah ya sa mu gane. Allah ya datar da mu. Malam ya ce wa raddun alal Yahudi alladhina qalu, raddi wa Yahudawa ne wannan abun wanda suka ce Uzairu ibn Allah, suka ce Uzairu dan Allah ne. Yahudu, Nasara suka ce Masih ibn Allah, su kuma suka ce mene? Uzairu dan Allah ne. Allah ya ganar da mu. Wa raddun alal mushrikin, raddi ne akan mushrikai alladhina qalu, wanda suka ce al malaikatu banatullah, suka ce mala'iku ƴaƴa mata ne na Allah, subhanallah. Faja'alu lillahi albanat, suka sanya wa Allah ƴaƴa mata, wahum yakruhunahunna, kuma su suna kyaman ƴaƴa mata din. Qala ta'ala, Allah ya ce wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun, suna sanya wa Allah abin da su suke kyama. Allah bai haifa ba, ba haife shi ba, kuma Allah bai da ƴaƴa mata, bai da ƴaƴa maza ma. Fahum yakrahuna albanat, suna kyaman ƴaƴa mata. Fa kaifa yaj'aluna lillahi subhanahu wa ta'ala, ya ran sanya wannan abun wa Allah madaukakin sarki, wanda kuma shi Allah madaukakin sarki bai haifa ba, ba haife shi ba, kuma bai kasance yana da wato ainihin kininta ba a cikin al'amuransa. Wannan kenan. Saboda haka Allah madaukakin sarki bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Allah bai haifa ba, ba haife shi ba, kuma baya siffantuwa zuwa ga mene? Zuwa ga siffa na wato ainihin aihuwa. Allah ya ce wa tasifu alsinatuhumul kadhiba. A wa tasifu alsinatuhumul kadhiba, wannan aya batu ne akan tahaziri da Allah madaukakin sarki yake yi wa mutane, kuma tana nuni akan tsantsagwariyan wato ainihin kadaita Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki yana yin tahaziri a cikin wannan aya, ya ce suna sanya wa tasifu alsinatuhumul kadhiba, wato ainihin harsunansu suna siffantuwa da ƙarya, anna lahumul husna, cewa lallai su suna da wato ainihin mai kyau. Abun nufi Allah madaukakin sarki suna jingina masa abu mai kyau ne wannan ƴaƴa mata din, wanda ƙarya ne. Allah madaukakin sarki bai riki wani a matsayin ɗa ba. Allah ya ce amlahul banatu, shin su amlahul banat, shin shi Allah madaukakin sarki shine da ku jingina masa ƴaƴa mata, wala kumul banun, ku riƙe ƴaƴa maza? Ay taj'aluna albanat, da ku sanya wa Allah ƴaƴa mata, wa antum takrahuna albanat, alalun ku kun kyamace su. Har an kasance wa iza bushira aduhum bil unsa zalla wajhuhu muswadda wa huwa makadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Sannan kuma wa izal mau'udatu su'ilat, ba za san ƴaƴa mata, amma kuma su suna siffantawa Allah shi. Wa takhtassuna bil banati alladhina tuhibbunahum, ku kuma kuna keɓanta kanku da ƴaƴa maza, bil banina, ƴaƴa maza wanda kuke so. Qala ta'ala, Allah ya ce wa yaj'aluna ma yakrahuna, suna sanya wa Allah abin da suke kyama. Wa tasifu alsinatuhumul kadhiba, suna siffanta harsunan su yana siffantuwa zuwa ga ƙarya, anna lahumul husna, lalle su din wai su suna jingina wa Allah abu mai kyau ne. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu yana faɗa, wa qala subhanahu wa ta'ala, kai Allah yana faɗa, wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a, suka sanya wa Allah wani yanki na bayinsa. Shi kuma Allah bayi da wani, bai riki wani a matsayin wa, a matsayin ɗa ba. Li'anna alwalada juz'un min alwalidi, domin shi yaro yanki ne nawa? Na babansa. Fahum shabbahu Allah jalla wa ala bil makhluqin, sun siffanta Allah da sunan halittu.
Wa ja'alu lahu alwalada wa huwa munazzahun an dhalik, suka sanya masa da alalin Allah ya tsarkaka kan haka. Summa qala jalla wa ala, sannan sai Allah ya ce aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Shin wa'anda Allah ya bubbugar mata kenan, wa'anda Allah ya sanya musu ado, su ne za ku jingina zuwa ga Allah? Wa huwa fil khisami, alhalin suna da rauni wanda ba sa iya jura husuma mabayyani ma. Ai almar'atu tunsha'u fil hilya, mace tana tasowa ne cikin ado, li'anna tataju ila huliyin, saboda tana da buƙatuwa zuwa ga ado, wa fahiya naqisa, wannan adon kuma tawaya ne a gare ta, dan in ba adon to ba ta jin kanta a matsayin wa, a matsayin mace. Wa huwa fil khisami, ga kuma rauni da take da shi na mene, na rashin jura husuma, gairu mubinin, ba a fahimtan husumata, dan idan mace tsanani na husuma ya kai tsanani, ya kaga kuka kawai take sawa. Za a iya yiwa ita aka yi wa laifin, ta tsaya ta yi bayani ba za ta iya ba, sai a cuce ta. Ta fara magana kawai sai ta sako kuka, kuma a hukunta ta ita, kuma laifin wa ita aka yi. To raunin da take da shi irin wannan sai ku jingina wa Allah. Naqisatu aqlin wa dinin, masu raunin hankali, masu raunin ilimi, su da kansu ce kar ka dinga ya dafa da maganan mu mata, haka suke fada. Ka san mu mata ba mu da hankali, suna fada da kansu. Eh, wal haqqu ma shahida al Audu ai shine. Indama tahsulu khusumatun wa munaqishatun wa munaqashatun, a lokacin da khusuma ya faru ko kuma tattaunawa ta da uful mar'a, mace takan kawo rauninta. Fala tasadiu an tukhasima an nafsiha, ba ta iya tsara kanta wajen husuma. Walidhalika fil ghalibi tuwakkilu man yukhasimu anha, shi yasa a mafi rinjaye akan wakilta wanda zai tsaya mata, sai a ce ta kawo wakilinta akan kaza. Wa qala ta'ala, Allah ya ce waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha, suka sanya mala'iku waɗanda bayin Allah ne a matsayin ƴaƴa mata wa Allah. Yaquluna, suna cewa innahum banatullah, suna cewa su ƴaƴan Allah ne. Ashahidu khalqahum, Allah ce shin kuna nan ne aka yi halittar su? Satuktabu shahadatun wa yus'alun, to sannu ku sani Allah zai rubuta abin da ba ku shahidce shi ba, ba ku kasance a wajen ba, kuma sannan zai tambaye ku akai. Fal mushrikuna wasafa Allah bi anna lahu banat, mushrikai sun siffanta Allah na da ƴaƴa mata, wan nasara wasafa Allah bi anna lahu waladan, nasara sun tabbata Allah na da ƴaƴa mata, da Allah na da ƴaƴa, Allah na da ɗa namiji, wa huwa al-masih ibn maryam, shine masih ibn maryam, kuma annabi Isa ba dan Allah ba ne alaihi salatu wassalam. Wa huwa Abdullah, shi bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma dan aikan Allah ne, kamar yadda Allah ya faɗa ce inni Abdullahi, kace musu ni bawan Allah ne, atani alkitab, Allah ya bani littafi, wa ja'alani nabiyya, Allah kuma ya sanya na matsayin annabi. Yace in huwa illa abdu, babu shakka shi ba kowa ba ne face sai dai bawa ne, an amna alaihi, muka yi ni'ima zuwa gare shi, wa ja'alnahu masalan li bani isra'il, Allah ce muka sanya shi misali wa bani Isra'il. Aihuwansa misali ne, wa'azinsa misali ne, jagorancinsa misali ne, annabtakansa misali ne. Saboda haka fa Isa Abdullah, annabi Isa bawan Allah ne, wa rasuluhu, annabin Allah ne, wa kalimatuhu alqaha ila maryama wa ruhun min, kalma ne Allah ya jefa a cikin mahaifiyarsa hatta haife shi. Wa laysa huwa ibnan lillah, shi ba ɗana Allah ba ne. Wallahu subhanahu, Allah matsarkake yana faɗa, lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba haife shi ba, ai la bidayata lahu, Allah bai da mafari, kama annahu la nihayata lahu, kaman yadda bai da ƙarshe. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kana yad'u fa yaqul, annabi yakan yi addu'a yana cewa antal awwalu, Allah kai ne na farko ɗayan ɗaya, fa laysa qablaka shay'un, kafin ka babu kowa, kai din ne farkon, kai ne abun ma. Wa antal akhiru, kai ne ƙarshe, fa laysa ba'daka shay, bayan ka babu kowa. Wa antal zahiru, Allah kai ne zahiri, fa laysa fawqaka shay, babu wani a saman ka. Wa antal batinu, ya Allah kai ne batinin, fa laysa dunaka shay, bayan ka babu kowa. Hazihi sifatullahi azza wa jalla, wannan sifan Allah ne. Fa huwa awwalun bila bidaya, Allah shine farko bai da mafari, da'imun, kuma sannan tabbatacce ne, bila nihaya, bai da ƙarshe. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, lam yalid, cewa Allah bai haifa ba, haza nafiyul lishariki, Allah yana korewa kansa abokin tarayya ne, wa shabihi, da kama, li'anna alwalada shabihun liwalidihi, domin ɗa yana kama da babansa ne, sai a ce ɗa photocopy ne nawa ne, na babansa. Wa sharikun lahu, kuma yana tarayya da shi akan wasu abubuwa. Wa aidan alwaladu innama yakunu lil haja, ɗa na zuwa ne domin buƙatar in ka girma ka tsufa ya taimaka maka. Shi yasa babban asara ne a wayi gari babanka ya girma ya tsufa ko yana cikin wani irin yanayi na faduwan tattalin arziki, amma baka iya taimakonsa, wallahi kai asara. Ka je ka gina gida ta miliyan 10, ka sayi mota ta miliyan 20 ko miliyan 15 ko miliyan 10, amma ubanka yana fama da kansa.
Kuɗin cefanen gidansa da tare-tare yake cikawa. Wallahi kayi asara, kayi asara. Saboda haka ya kamata matasa ku shiga taitayinku. Kuna gina katafarun gidaje, iyayenku suna cikin haƙula'i. Gida na miliyan 20, babanka bai da jari. Wani irin asara ne wannan? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ana aihuwa ne dan mene? Dan gaba ka huta. Ya biya ma kuɗin makaranta, baka san kuɗin nazirin ka ba, baka san kuɗin firamaren ka ba, baka san kuɗin university ka ba, baka san cin ka ba, baka san shan ka ba. Yanzu ka taso ka samu aiki, ka gina katafaren gida, ka ɗauko ƴar wani ka saka a ciki, kana jin daɗi, shi na cikin wahala. Kana inuwa yana rana. Wannan shine ci gaban? Wallahi kai asara, wallahi kai asara. Saboda haka matasa, ku shiga taitayinku. Sayan motar miliyan 10 ba naka ba ne, babanka na gidan haya. Wallahi ba naka ba ne wannan. Ko da wasa, mota in ka sai ta miliyan 3 ma ta yi, in ka sai ta miliyan 4 ta yi. Saya wa mahaifinka gidan miliyan 3, ba shi jarin miliyan 3. Amma saboda rashin sanin ya kamata, babanka na cikin wahala. Kuma Allah ya mana jarrabawa da wasu irin mugayen uwaye a wasu lokuta. Za ka samu wata uwar munafuka ce, tana gallan fa uban yana fama, da ƙyar yake iya ɗinka kaftani wa kansa a shekara sau ɗaya. Ga ɗansa nan yana da jari sama da ta miliyan 30, amma ita ɗanta kuma ɗanta yana mata goma na arziki, ta saka wannan kayan, ta shiga wannan leshin, ta fita wancan. Ta iya yiwa ma ita ɗakinta an gyara shi a cikin gidan, amma ba ruwansa da sauran ɗakuna, kuma tana kallonsa ba za ta yi magana ba. Wallahi kin yi asara, ke munafuka ce, baki kyautata ba. Wa asinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Uwa ta gari ita ce wacce idan ɗanta ya samu alheri, lokacin da ya zo ya gyara ɗakinta, ya saya mata gado mai kyau, ya gyara mata kujerunta, ya yi fenti wa ɗakinta, aka masa POP, aka sanya fridge, zai ce to ga ‘yar uwana. Sai ta ce ma ɗanta, takan ce masa, ta ce to target na gaba ta shiga budget ɗin 2026. A 2025 an canja mun kayan ɗaki, an mun kaza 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 kaza. To duk alherin da aka samu ka yi wa ‘yar uwata, ka gyara mata ɗakinta. ‘Ya'yanta Allah bai bata ‘ya'ya na gari ba, ko kuma Allah bai bata ‘ya'ya masu dukiya ba, ka yi mata. Wannan ita ce uwa ta gari. Amma yau mata sun wayi gari gaba suke da junansu. Kishinta ya wuce matakin mene? Ya wuce matakin kishi a tsakar gida, ya koma cikin ɗaki, kuma zai wannan kishin shi dai kai ta jahannama in bata ya tara ba. Babu kyautatawa a ciki. Ki zama uwa ta gari, ki zama mai umarni wa ɗanki akan mene? Akan ya kamata. Yayi miki, yayi wa mene? Wayi wa kishiyarki. Me faduwarki a ciki? Wallahi sai dai Allah madaukakin sarki ya faɗaɗa masa dukiyarsa. Amma za a kai ma matakin yaro zai zo ya kawo uwarsa ragon lahiya ya bata, amma bai iya saya wa uban ba. Ana haka a wannan lokacin fa da muke ciki, saboda rashin tarbiyyar uwa da muke fama da shi, saboda rashin sanin ya kamata a wajen uwa. Duk abin da ɗaya baban ya masa na rashin arziki ko ya miki na rashin arziki, wannan bai shafi ɗanki ba. Dole ne ya kyautata wa babansa. Amma ka san akwai iyaye, akwai yaran da in za su kyautata wa iyayensu maza sai dai su a ɓoye ba tare da uban uwar ta sani ba, saboda jahila ce. Fitowar rana idan ta samu wani abu to za ta fito tana ƙananun magana, ko kuma idan an yi wa kishiyarta za ta fito tana ƙananun magana. Ita fa an mata, ita kawai tana so ramin kura ne sai 'ya'yanta. To wallahi wannan jahilci ne, jahilci ne wannan. Saboda iyaye mata a gyara hali, a ji tsoron Allah. Yawa matasa, ku ji tsoron Allah, ku kyautata wa iyayenku, kyautata musu. Allah ya ganar da mu gaskiya. Saboda haka ya ce huwal ganiyyu lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah shi wadatacce ne akan abin da ke cikin sammai da kasai, saboda haka bai bukatan da. Wa huwa ganiyun subhanahu wa ta'ala anil waladi, Allah ya wadata daga samun da.
Amma antum, amma ku, fa antum bi hajatin waladi, ku kuna da buƙata zuwa ga da. Fal insanu alladhi laysa lahu waladun, saboda haka dan da bayi da 'ya'ya, laysa lahu auladun, bayi da da, yakunu indahu ajzun wa da'afun, zai kasance yana da gajinci kuma yana da rauni, yana da gajirci, yana da nauyi. Huwa bi hajatin ila al-auladi, yana da buƙata zuwa ga 'ya'ya, li yusa'iduhu, domin su taimake shi. Ana aihuwa ne domin a gaba ka huta. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah, walam yulad, ba aife shi ba, haza nafyun lil bidaya, wannan yana korewa Allah mafari. Wa qawluhu ta'ala, walam yakul lahu kufuwan ahad, faɗin Allah cewa bai da kininta, al-kufu ma'anahu at-tashbihu, ash-shabihu kama, wal masilu, da kuma wato ainihin ash-shabihu dacewa, wal masilu da kama. Allah bai da wanda ya dace da shi ko wanda ya kama da shi. Fallaha jalla wa ala, saboda haka Allah maɗaukaki, laysa lahu shabihun, bai da wanda ya dace da shi, wala masilun, ko mai kama da shi. Ai la ahada yukafi'uhu, babu wani wanda yake kafada kafada da Allah. Shi yasa ba a ce kayan Allah na annabi ne, kayan Allah na Allah ne, kayan annabi na annabi ne. An ji wannan? Subhanahu, ya tsarkaka. Au yusawihi, ko wani ya daidai da Allah, au yushabihuhu, ko yayi kama da shi, au yumasiluhu, ko ya dace da shi, ko ya kama da shi, abadan, har abada babu wanda yake dacewa da Allah ko yake kama da Allah. Wa qala ta'ala, Allah ya ce laysa kamislihi shay'un, babu wani wanda yake kama da Allah. Haza nafiyun lil masili, wannan yana kora kama, wa shabihi, da dacewa, wan naziri, da kamantuwa, babu wani wanda yake kama da Allah. Wa qala ta'ala, Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka san wani wanda ake cewa takwara ne na Allah? A'a, Allah bai da takwara, Allah bai da takwara. Wannan kenan. Saboda ka ai hal ta'lamu ahadan yusawihi, shin ka san wani wanda yake dacewa da Allah subhanahu wa yusamihi alal haqiqati, kuma yake wato ainihin daidai da Allah, ko haƙurinsa ko afuwarsa take daidai da Allah a haƙiƙa? Walaysa ma'anahu la yatasamma ahadun bismihi, babu wani wanda yake dan da a ce takwara ne na Allah, kal maliki, ko da kuwa wanda yake mai mulki ne, wal azizi, kuma ko da ya kasance mabuwayi ne shi ma, amma ba za a ce buwaye sai na Allah ba ko da wasa. Malai ce fa qaulun nazim, saboda haka maganar mawallafin littafin rahimahullahu ta'ala cewa walaysa bi mauludin walaysa bi walidin walaysa lahu shabahun ta'ala al-musabbahu, ya ce haza ma'khuzun min suratul ikhlas. Yace wannan adaka ne daga mene? Daga suratul ikhlas gaba ɗaya, allati fiha isbatul ahadiyya was samadiyya lillah, wacce take tabbatar da ɗayantakan Allah da kuma kasantuwan Allah shine wanda ake nufata da buƙata, jalla wa ala, ya tsarkaka ya kuma girmama. Wa nafiyil waladi, da kore masa da, wal walidi, da kuma uba, anhu, daga gare shi subhanahu tsarkakeke. Wa nafiyil mushabahati, da kuma kore masa dacewa, wal mithliyati, da kuma kama, lahu, gare shi subhanahu tsarkakeke. Fala yushbihu shay'un min khalqihi, Allah baya kama da kowa cikin halittansa. An ji wannan? Wannan shine ƙarshen wannan bayani da malam yayi. Kuma insha Allah ta'ala nan za mu tsaya. In mun zo za mu tashi kan baiti na 8 inda malam yake cewa wa qad yunkirul jahamiyyu hadha wa indana. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Kurakurai da muka Allah ya fi mana. Allah madaukakin sarki ya datar da mu insha Allah ta'ala. Akwai mai tambaya? Na'am. Na'am, mai tambayanka?
Abun wanda ake ba su su yanka abun nan ɗin Kirsimeti, wasu suna ba musulmai.
Na'am.
Sai su yanka musulmai.
Bai halatta ba. Yana tambaya ne akan mutum wanda ake ba su rago ko akuya ko kaza su yanka saboda Christmas. Baya halatta ka yanka wa mene? Wa Krista, saboda wa ta'awanu ne alal ismi wal udwan. Saboda ka sai ka bashe yanka abinsa, tunda dama cin abincin a wannan ranar kai bai halatta a gare ka ba. Amma idan ba ranar Kirsimeti bai bayar ka yanka masa, kana iya yanka mishi wannan, babu laifi akai. Kana iya yanka masa wannan. Wannan kenan. Na'am. Na'am. Wa alaikum assalam.
Shawara ne masu wayanda suke ba da zakka ɗin nan.
Shawara ne ga wanda suke ba da zakka.
Tunda kusan yanzu an samu ci gaban da kowa yanzu ba yana da account, komi kashin talaka baya rasa account.
Na'am.
Da su tara mutane ana irin wannan turereniya ko kuma a zo a ji wani ciwo ko wani saƙon bai isa inda yake ba. Ya fi dacewa su zo in ma layi ne ko a ƙofar masallaci su ware mutanen da za su ɗauka, su ɗauki sunan kowa da account ɗinsa, kawai ya ji saukan saƙonsa. Ko da ma banki suka ba da kwangilan aikin ma, sai a yi aikin a awa 1
Ba tare da kowa ya sani ba. Gaskiya ne.
Da aka bashi shi ya samu abin da ya samu.
Na malam shawari yake bayarwa, yake cewa shawari ga waɗanda suke raba irin waɗannan kuɗaɗe wa malaman tumbuna masu ci da addini. Maimakon haka, tunda yanzu zamani ne na account, mutum me zai hana ya ɗauki account ɗinsa? Idan aka zo su sa a ɗauki account ɗin mutane kawai a zo a raba musu. Wannan shi ma hanya ce mai kyau. To amma rashin gaskiyar mutanenmu ne ya wuce duk yadda kake tsammani, malam. Shi yasa mai kuɗin gwanda ya biyo da PN sa anguwa anguwa, kwana nawa ne daga aikin duka? In ya ware kwana 3 aikin Allah ne. In ya ware kwana 3 ya samu anguwanni biyar shida, shikenan magana kare. Ya raba yayi tafiyarsa. Cash ɗin ma shine ya raba yayi tafiyarsa. Kuma wani yana iya zuwa ya zo ya mene ya ba da account biyu ma ko account ɗaya akai. Ko kuma a zo ƙarshe wani ya zo ya wakilta wasu, idan an tura kuɗin kuma ya zo yana bin su su ba da percentage again. Kaga dai duka dai an abin nan din dai an ki shiga ƙofa ɗakin ne ta mene ta ƙofa an shiga ta window. Wanda da ya kamata ne a mene kowa ya ji kuɗinsa kawai a hannunsa dumus. Amma in ya zo masallaci duk wanda ya samu ya samu, wanda bai samu ba shikenan ba rabansa ba ne.
In ya bayar a masallaci babu wanda zai dawo daga
Ba wanda zai dawo ya ce sai ka ba da percentage, baka isa ba. Tunda ba kuɗinka ba ne, an ba waliman. In yana buƙatan haka sai ya ware ya ba waliman nashi, kuma ya ware wani kuɗi wani abu a cikin kuɗinsa na aikin alkhairi. In ya bayar sai ya sa kuma to ga miliyan 1 na masallaci da ayi renovating ɗinta, kaga shikenan ai. Shine. Ko kuma ga 300,000 a saka account ɗin masallaci a dinga sayan mai, kaga shikenan. Liman da ya ji kuɗin shi, ladan ma ya ji nashi, kaga shikenan. Ba karibin da mu kenan, ba wata matsala. Eh, ba wani magana a ce kuma za a zo da percentage daga baya. Eh, wannan kenan. Na'am. Allah ya sa mu dace. Ina ga sai mu dakata haka ko insha Allah ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina wa aslih lana akhirati allati ilayha ma'adina. Allahumma bika nuqatilu wa bika nusawil wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati idan Allah ya kai mu. Sai gobe kai sunan Nasa'i ko sai gobe.